Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkam da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau mun ɗauko muku wasu applications guda biyu waɗanda na san za su yi matuƙar burge ku kuma za ku ji daɗin amfani da su. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon in nuna muku waɗannan applications ne kuma in nuna muku yadda ake amfani da su. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon.
Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Application na farko shine wannan application ɗin. Sannan ga hoton shi na a gefe, ga sunan shi a gefe, kun ga sunan shi App Backup. Wannan application ɗin application ɗin mai matuƙar amfani wanda muka ga ya kamata a ce mun yi bidiyo a kansa, kuma wannan application ɗin ya burge ni sosai, shi yasa na yi bidiyo a kan shi. Wannan application ɗin ba iya backup ba, zai baka damar yin amfani da kowane application. Yanzu misali, zai baka damar kai uninstall ɗin application a nan ciki. Misali, yanzu kana taɓa kan daga ɓangaren dama, za ka ga gaba ɗaya zai kawo ma bidiyoyin wannan, no, gaba ɗaya applications ɗin da ke cikin wayarka gaba ɗaya zai kawo maka sunan. Sannan kuma daga ɓangaren dama haka za ka ga alamar akwati haka, kana taɓawa irin akwatin da za ka yi tick haka, kana taɓawa zai yi mai tick. Za ka iya uninstall ɗin shi, za ka iya sharing ɗin shi ka tura shi wani waje, sannan za ka iya backup ɗin shi. Yanzu misali, kana taɓa backup, shikenan zai yi backup ɗin application ɗin, zai ajiye ma file ɗin application ɗin a kan wayarka. Sannan babban abin da yake ƙara burge ni da wannan application ɗin, yanzu da zan taɓa kan application zai buɗe min waɗannan zaɓuɓɓukan haka. Zan iya taɓa backup, zan iya taɓa app info, zai bani bayanai duka akan wannan application ɗin. Sannan idan na taɓa, zan iya yin backup ɗin shi, zai ajiye min file ɗin shi akan wayata. Sannan zai iya bani damar in shiga cikin app ɗin daga cikin wannan application ɗin. A zaɓi na uku kenan, ina taɓa kawai zai kai ni cikin wannan application ɗin. Sannan a zaɓi na huɗu, abin da yake ƙara burge ni da wannan application ɗin, yanzu da zan taɓa Play Store link, ina taɓawa kai tsaye zai bani damar ya kai ni zuwa cikin Play Store inda application ɗin yake. Yanzu kun gani, gashi na ya kawo ni inda application ɗin yake. Misali, a ce akwai wani application a wayarka wanda kana tunanin ko an yi update ɗin shi ba ko ba a yi ba. Yanzu kun ga misali, gashi na ya kawo ni. Sannan yanzu sun yi updating ɗin wannan application ɗin, ina taɓawa kawai zai bani damar in yi updating ɗin shi. Gashi na ya kawo ni inda application ɗin yake kuma a Play Store cikin sauƙi. Sannan a zaɓi na ƙarshe zai baka damar kai uninstall ɗin application daga cikin wannan application ɗin. Wannan application ɗin ne mai matuƙar amfani kuma yana burge ni, sannan ni ma ina amfani da shi, shi yasa na ga ya kamata in yi bidiyo a kansa. Da fatan 'yan uwa wannan application ɗin ya burge ku. Yau application na biyu shine wannan application ɗin. Wannan application ɗin sunan shi Shake Media Player. Ga icon ɗin shi na, sannan ga sunan shi na a ƙasa daga ɓangaren hagu. Wannan application ne wanda yake matuƙar burge ni, wanda misali yanzu mutane waɗanda suke yawan jin music haka, waɗanda suke yawan sauraron music, wani lokacin kawai wayarka tana a lock screen, kana son ka canja waƙa ko kuma kana irin bai nuna ma notification a sama ba, sai ka cire security tukunna ka shiga ka canja waƙa. Wannan application ɗin ya kawo wata dama wacce yanzu misali ga wasu zaɓuka nan guda uku baƙaƙe ga su nan kafin wannan irin wannan ga kafin wannan ga zaɓukan nan a saman shi guda uku. Na ɓangaren dama kana taɓa shi, na ukun kenan, kai tsaye idan kai shaking ɗin wayarka to zai canja ma music cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.